وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma badu, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna ranar Laraba, 19 ga watan Ramadan, 1446 Hijiriya, kuma yau muna 19 ga watan March, watan uku, 2025 miladiya, a wannan majalisi namu na Savannah Bank da ke garin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya. Yau za mu yi zama na uku a cikin tafsirin Suratu Maryam alaihassalam. Jiya mun tsaya a aya ta 21, yau za mu tashi aya ta 22. Bismillah.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا، فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Gashi mala'ika Jibril ya zo mata kuma ya yi mata bishara da samun ɗa. To bayan gama wannan tattaunawa, fahamalatu, take sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. To wannan ɗaukar ciki da ta yi ya faru ne a lokacin da suka gama tattauna da mala'ika Jibrilu, kamar yadda wannan aya ta Alkur'ani ta nassanta, kuma kamar yadda ba a samu saɓani ba hatta su ma a cikin adabiyat ko a cikin tarihi na da Kiristoci suke bayarwa, a cikin littafin Luka a sufuri na farko, aya ta 30 da wani abu haka, ko 31 ko da biyu, take ba da labari a juz'i na ɗaya, abin nan, sufuri na ɗaya, aya ta sura ta 1, aya ta 30 daidai, lokacin da mala'ika ya zo ya ce da Maryam alaihassalam, "Kada ki ji tsoro, ya ke Maryam, li'annaki wajadti ni'matan inda Allah," saboda kin samu wata ni'ima daga Ubangiji. "Ha anti satunjibina ko satusajjilina a satahlibina wa talidina ibnan wa sammaituhu Yasu." Yake cewa a ke zaki haihu, you shall conceive in your womb and bring forth a son and shall call his name Jesus. Cewa zaki haihu, zaki samu ciki, kuma zaki haifi ɗa ki shayar da shi, kuma sunansa zai zama shine Yasu, shine Isa kenan, Jesus. To ana nan ɗan zai zama babba, zai zama ɗa maɗaukaki da za a dinga kiransa, kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala zai ba shi kujerar Annabi Dauda kakansa, kamar yadda ayoyin suka faɗa, har izuwa lokacin da Nana Maryam dai a cikin sura ta farko, aya ta 34, ta tattauna da mala'ikan. A aya ta 35 mala'ikan ya ba ta amsa. A aya ta 36 ya ci gaba da mata bayani. A aya ta 37 zuwa aya ta 38, aya ta 39, har zuwa lokacin da bayanai suke nuna cewa sai ta ɗauki cikin Annabi Isa alaihi salam. Saboda haka babu saɓani a wajen al'umma gaba ɗaya akan cewa daga wannan tattaunawar da suka yi da mala'ika Jibrilu, take Maryamu ta ɗauki cikin Annabi Isa. Fahamalatu, sai ta samu cikin Annabi Isa alaihi salam. Fantabazat bihi makanan qasiya. To don haka sai intabazat bihi, sai ta janye jikinta, ta yi nisa da wannan cikin nata, makanan qasiyan, wani waje can mai nisa da mutanenta. To lamazin a hamalat hu, asali a lafazin hamala lafazi ne wanda yake muta'addi, yana yin ta'addi zuwa ga mafa'ulun bihi kai tsaye. Hamalatul mar'atu tiflan, mace ta ɗauki cikin yaro. Ko an ce hamalatul mar'atu, mace ta samu ciki, ko da ba a faɗi abin da ta samu cikin ba dai za a gane.
Amma kuma akan ce hamalat bihi, ta samu cikinsa, sai zama alba'u ɗin wato litta'akid ne. Abin da ya sa muke ɗan ƙarin wannan bayanin, saboda kada wata rana mutum yana cikin karatu sai ya ga wani abu da ya saba wa abin da aka gaya masa kai tsaye. To da aka gaya masa cewa da wannan da wannan duk ɗaya ne, wannan ga dalilin da ya sa aka yi shi, to sai ya samu sauƙi kuma ya zama ya ƙara ma'aluma ta ilimi. Idan mutum ya karanta waƙar Abu Kabir Al-Hudhali lokacin da suka yi tafiya da Ta'abbata Sharran, da ya ga irin jarabar da Ta'abbata Sharran yake da ita da ƙarfin da Allah ya bashi. A lokacin shi Abu Kabir ya auri babar Ta'abbata Sharran, shi kuma Ta'abbata Sharran yana ƙarami, ya ga wani babba yana shiga gidansu, sai fa'ankara zalik. To ita kuma mace tana son mijinta. Shi mijin ya ce, to fa ga halin da ake ciki, na ga yaron nan naki fa yana min wani gani gani. Ta ce, to in za ka iya kashe shi kawai ka kashe shi, mu ci gaba da amarcin mu. To sai ya ja shi suka yi tafiya. To a tafiyar ne wasu abubuwa suka faru masu ban tsoro da ban al'ajabi. To shine sai shi ya yi waƙa, Abu Kabir al-Hudhali. Abu Kabir yana cikin mawaƙa na jahiliya masu ƙarfin lafazi, su Sayyidina Umar duk sun san da haka. To a cikin waƙa yake cewa hamalat bihi fi lailatin maz'udatin karhan wa aqdu nitaqiha lam yuhlali. Yake cewa wai hamalat bihi, mahaifiyarsa ta samu cikinsa, bata ce bai ce hamalatu ba, ya ce hamalat bihi fi lailatin maz'udatin, a wani dare wanda yake mai shi'umci, karhan, ko da ma uban nasa ya je mata ba a sarranta ba, wa aqdu nitaqiha lam yuhlali, a lokacin ma da damara a cikin ta, irin damarar da mata suke in za su yi daka ko za su yi aiki, bai bari ta kwance damarar ba ma, sai gashi ta zo da shi wani irin mutum mai jarumta, mai shu'umci, mai kaza mai kaza. Mahallin shahidi, hamalat bihi bi ma'ana hamalatu, fantabazat bihi. Wannan idin tabazat da muka yi magana a baya daidai yake da fantabazat bihi, sai ta janye jikinta ta tafi bihi da cikin makanan qasiyan, sai ta can nesa. To wannan almakanul qasi din, malamai sun tattauna akan wurin. Wasu daga cikin malamai suka ce gaba ɗaya garin ta bari, saboda lokacin da ta samu cikin ta ci gaba da zama. To amma a cikin labaran da ake samu na ahlul kitab sun ce akwai wani khatibuha ana kiransa Yusufun Najjar. Wai duk da cewa wasu daga cikin malaman musulunci sun soki wannan kissar, cewa shi Yusufun Najjar ɗin nan yau da gobe yau da gobe sai yake ganin alamar kamar Maryama tana da ciki, sai yake tambayar ta ce to sai amma kuma in ya ga tana da ciki sai kuma ya gabata da miji. To sai yake gini akan kyakkyawan nagartar da take da ita, sai ya zaka kaman shine dai bai fahimta ba. Tafiya ta tafiya har ciki ya girma ya kai lokacin da zai bayyana. To sai ya kasa samun nutsuwa, sai yake tambayar ta, yake cewa wai yaya kike gani ko tambayar ki nake so in yi mu tattauna akan wani abu, amma ba na son ki shiga damuwa. Sai ta ce me kake so mu tattauna akai? Sai ya yi mata, shin kuwa zai yi wa a samu shuka ta fito ba tare da an sanya iri an shuka iri ba? Zai yi ku a yi haka? Kuma zai yi a ce an samu ɗa ba tare da uba ba asali? To sai ta ce masa ƙwarai zai yiwu, domin shuka farko da Allah ya tsiro da ita a duniya, wacce daga ita aka fara samun tsiri, ya aka fara samun iri, da wani iri aka shuka ta? Ce Allah ne ya fito da ita. Ta ce kuma haka Allah ya samar da Annabi Adam ba tare da uwa da uba ba. To sai ta fahimci kamar me yake nufi. To daga nan sai ya ɗauki aniyan mara mata baya akan yanayin da take ciki. To lokacin da cikin ya girma ne shine sai ta baggari. Wasu asfar, wasu bayanai na ahlul kitabu suna cewa sai ta tafi Misira. Haka wasu malaman tarihin suke cewa shine makanan qasiyar din, daga Baitul Maqdis zuwa Misra, kaga ai da nisa ko? To shi yasa Allah ya ce makanan qasiyan, wani waje mai nisa. To amma idan aka duba ruwayoyin da suke cikin littafin Luke, Book of Luke, da kuma littafin Matta, Su kuma suna suranta cewa ba Misira ta tafi ba, a Filistin ɗin ne dai, amma sai ta tafi can ƙauyen Baitul Laham, wanda a nan Baitul Laham ɗin ta zauna har lokacin haihuwar Annabi Isa ya ta haife shi. To amma mu abin da Ƙur'ani ya ce mana shine in tabazat bihi, ta zare jikinta, ta ware kanta da wannan cikin nata a makanan qasiya, wani waje ai ba'idan an makani ahliha, sawa'un Misran ta tafi da shi ko kuma a'a ta tafi da shi Baitul Laham din ne, kamar yadda ya zo a cikin Book of Luke, littafin Luka. To Allah ne ya bawa kansa sani, ba dai a inda aka santa ta saba zama ba a nan ta haifi Annabi Isa ba. Fantabazat bihi makanan qasiya fa ajaaha al makhadu ila jiz'in nakhla. Ka karanta ko?
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا، قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Na'am. Fa ajaaha al makhadu, sai naƙuda, ciwon naƙuda a ja'aha ya tafiyar da ita, ya buƙatar da ita zuwa dole sai ta tafi. Ai alja'aha, asali ja'aha al makhadu ne, sai aka yi masa ta'adiya da hamza, sai zama aja'aha, ai ja'alaha ja'iyatan, ma'ana sai naƙudar ta sa ta dole sai ta bar inda take. Zaka in zaka fassara kawai ka ce sai naƙuda ta buƙatar da ita dole sai ta bar wajen. Ila jiz'in nakhlati, sai ta tafi zuwa wani kututturan dabino. Wannan kututturan dabinon a nan ta samu ta zauna saboda zafin naƙudar da take ji. To lokacin nan ne da ta tuna cewa za ta haihu, kuma za ta koma gida, kuma za a ganta da ɗa bayan an san ba ta da miji, kuma ta san halin da mutum zai shiga a wannan lokacin. Wasu ma littattafan tarihi suna cewa abin da isa in tabazat saboda kar a kama ta a ce za a yi mata hukunci na ta'aziri, alhali ita ta san cewa ba ta yi ɓanna ba ne. Kuma gashi mutanen da take rayuwa da su Yahudawa ne, kuma ba a taɓa mutane masu sharri irin Yahudawa ba. Kamar yadda Abdullahi bin Salam, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallama, innal Yahuda qaumun buhut. Yahudawa mutane ne masu sharri, muddin abu ya saba wa san ransu to fa yanzu nan za su iya yin kagiyar abu su laƙa masa. To saboda haka sai ta tafi bakin wannan kututturen dabinan. Qalat, sai ta ce ya laitani mittu qabla hadha, ya kai cuna, ina ma dai a ce in mutu qabla hadha, kafin wannan, kafin ma in samu cikin wannan yaro. Ya laitani mittu qabla hadha, ina ma dai na mutu. Haka kira'ar jumhur take. Kira'ar Ibnu Kasir da Abu Amr da Ibnu Amir kuma ya laitani mutu qabla hadha, ina ma dai a ce na mutu. Wa kuntu, in yaso tuntuni ma sai in kasance nasiyan, wato wani abu wulaƙantacce, mansiyan, wanda yake abin ma mantawa gaba ɗaya a cikin kundin tarihi. Wannan lafazin nasiyan ɗin nan an karanta shi da karatu biyu, ƙira'ar Hafs an Asim da kuma Hamza, wa kuntu nasiyan. A ƙira'ar jumhur kuma wa kuntu nisyan mansiya. Kuma duka dai abin da ake nufi da shi shine abin da yake wato wani abu wanda ke ba shi da kima, ba shi da daraja, wanda bai kai ma a tuna shi ba. Kamar misali a ce mutumin da bai tsinana komai a rayuwarsa ba, bai taba, bai haihu ba, sannan kuma bai yi wani abu na ku zo ku gani ba, bai amfanar da mutane ba, bai kuma yi wani abu na cutarwar da za a daɗe ana tuna cutarwa ba. Idan ya mutu ɗan lokaci kaɗan sai ka daina jin ɗuriyarsa gaba ɗaya. To shi yasa sai ta ce ina ma dai ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan ko nisyan mansiya, in yaso kowa ya mantar da ni. Annasiyu shine ash-shay'ul haqiru alladhi sha'nuhu an yunsa. Mansiyan shi kuma ismu maf'ulun ne a minan nisyan, wa kuntu nasiyan mansiya. Na'am.
فناداها من تحتها ألا كلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Na'am, fanadatha min tahtiha, sai Annabi Isa alaihi salam din ya kira ta min tahtiha, daga gabanta bayan ta haife shi. Domin a nan an yi amfani da tahat, amma abin da ake nufi shine a wato kusa da ita, kamar yadda Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa Ma'alimut Tanzil ya faɗa, ya ce lam yurid bihi annahu tahtaha wa hiya qa'idatun alai, ba wai ana nufin ta zauna a kansa ba ne, bal baina yadayha. Abinda ake nufi a nan shine wato ya kirawo ta. Waye ya kirawo ta? Annabi Isa. To wannan kaga ba ambaci Annabi Isa ba a nan, ko ba a ce fanadaha Isa min tahtiha ba, sai zama nadaha, nada fi'il madin ne mabniyun ala al-fathi, wato sai zama wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, yana koma zuwa ga Isa tunda a siyakin magana Annabi Isa ake. To idan kuma abin da yake ƙara tabbatar mana da haka shine wannan akwai ƙira'a biyu. Akwai ƙira'ar farko, ita ce ƙira'ar Nafi'ul Madani da Hamza da Aliyul Kisa'i da mu Hafsu an Asim da Abu Ja'far al-Madani da Khalaf al-Ashir, sai kuma Rauh an Yaqub. Shine muke kira, muke karanta fanadaha min tahtiha, ta ƙasan inda take a gabanta kenan. Amma kira'ar Ibn Kasir da Abu Amr al-Basri da Ibn Amir ash-Shami da Shu'ba an Asim, tunda can Hafsu ne kawai, da kuma Ruwais an Yaqub, tunda can ma Rauhu ne kawai, to su kuma suna karanta fanadaha man tahtaha, wanda yake cikinta, tunda an ce tata ai tata surratiha, tunda inda mahaifar take ƙasan cibiyarta ne, da haka za a iya kiransa da suna a ƙasa da ita. Lokacin da ya ji ta a cikin wannan yanayin, nadaha, sai ya kira ta. Shanqiti, Allah ya ji kansa rama, a cikin Adwa'ul Bayan ya tabbatar da haka, ai al-mauludu alladhi wada'athu, shi Annabi Isa da ta haife shi, li'annahu kana tahtaha inda al-wada', domin da ta haife shi kila ta tashi tsaye yana kasanta. Wa ala al-qira'ati thaniya fanadaha man tahtaha, ay alladhi tahtaha wa huwa al-mawlud al-madhkur al-ka'in tahtaha inda al-wada'. Yace Allah tahzani, kada ki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya sariyan, wani gulbi, tahtaki, a kusa da inda kike, in kika yi ƙasa kaɗan, tunda dama yanzu kina da buƙatuwa zuwa ga abin da zai taimake ki na ki yi wanka, ki tsaftace jikinki, ki sha ruwa. To wannan ya ki Annabi Isa alaihi salam shine ya gaya mata wannan, Allah ya bashi dama ya yi magana. Haka Ibn Jarir, Allah ya ji kansa da rahama, ya tabbatar da Ibn Atiyya da Ibn Ashur da Muhammad al-Amin ash-Shanqiti. Kuma haka aka rawaito daga Ubay ibn Ka'ab, kamar da Ibn Jarir ya kawo, da Mujahid da Al-Hasan da Sa'id ibn Jubair a wata ruwaya tasa. Wannan kuma ita ce magana mafi inganci, cewa shi Annabi Isa ne ya kira ta. Wasu suna cewa a'a, ba Annabi Isa ne ya kira wuta ba, wanda ya kira wuta mala'ika ne, shi ne ya ce mata Allah tahzani kad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Amma dai magana cewa Annabi Isa ne ya kira wuta ita tafi zama daidai. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya miki sariyan, wato wani gulbi, tahtaki, a kusa da inda kike, saboda haka ki je kawai ki yi amfani da ruwan wannan gulbin. Wasu kuma suka ce a ai bishara ce Annabi Isan yake mata akan cewa Allah ya sanya miki tahtaki, wanda zaki haifa yanzu a ƙasan ki, sariyan, shugaba ne a cikin shugabanni. Sai ya zama sariyu a Wato mufradi ne na surat. Suratul qaumi su ne manya-manya manya-manya a cikin mutane. To amma waccan magana da ita ce abin da malamai suka tafi a kai, jumhurul mufassirin, kamar da Shaukani ya faɗa a cikin Fathul Qadir cewa as-sariyu huwa an-nahru as-saghir, wato dan gulbi haka. Amma waccan magana cewa ta qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, wannan an cewa wai Allah ya sanya wani babban mutum a ƙarƙashinki, an rawaito daga Hassan al-Basri, kamar da Ibn Jarir, Allah ya ji kansa rama, a cikin tafsiri ya nuna cewa ɗaya daga cikin maganganu ne. Abin da yasa za mu fi karkata cewa ruwa ne, saboda abin da zai zo a gaba, sai Allah ya ce fakuli a wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, sannan kuma ki jawo wato siyaƙin cewa wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu alayki. Wannan ita ce qira'ar Hafsu an Asim. Qira'ar Hamza tasaqatu alayki, qira'ar jumhur kuma tasaqatu, ay tatasaqatu alayki, wal ma'ana wahid. Rutab jam'i ne, abin da yake nufi kuma shine wani nau'i ne na dabino, wanda duk wanda yake zuwa Maka baya buƙatar sai an masa bayanin me rutab. Mu kuma abin da muke cewa shine muna ce masa lubiya ko mu ce masa maga ta dabino, duk da cewa maga ɗin wani lokacin yakan zama farkon fitowar dabino kafin yanayinsa na ƙarshe ya tabbata. A yanayin farkonsa sai a ce masa maga, wani lokacin za ka je yanayin bauri. To amma galibi lubiya ɗin takan zo a irin yanayin maga, shi yasa wani lokacin sai ka ji an ce masa maga ko kuma a ce masa lubiya. Wataƙila kuma ya zama Hausa ce, a wani wajen ana ce masa lubiya, a wani wajen ana ce masa maga. Ba zai zama wannan kalarsa daban, wannan kalarsa daban. Kuma yana daga cikin nau'o'i na dabino masu amfani, saboda yana kunshe da wato kimiyya kabira ta glucose, wanda kuma duk lokacin da hanta ta yi aiki wajen reproducing din, lokacin da take supporting din jiki da abin da ta yi storing na glucose bayan an gama manufacturing ɗinsa a jiki, an ce ana kasa shi biyu. Kaso mafi yawa yana zuwa cikin hanta sai ta adana shi, wani kasan kuma sai ya shiga cikin jikin ɗan adam, sai da shi ɗan adam yake amfani, a kai shi a raba shi a ko'ina. To baya wuce awa 4 ya ƙare, sakamakon yadda kake ƙarar da energy ɗinka da kuma wahalar da kake yi. To daga nan ita kuma hanta ita za ta ci gaba da aiki, ta yi ta aiki, ta yi ta aiki, tana ta supporting ɗin jikinka da wannan glucose ɗin, kuma tana yin aikinta na tace dukkan abin da zai shiga cikin zuciya, tana aikinta na sake samar da cells da suka mutu a jikin ɗan adam. To hanta tana gajiya sosai. To idan ta gaji, ɗan adam ya zama exhausted, to abin ko ya zama dehydrated kamar yadda suke cewa, to abin da hanta take maraba da shi dama shine abin da yake da sanyi da kuma zaki. To Ibn al-Qayyim kuma yake cewa a irin wannan yanayin babu abin da ya kai rutsab cika wannan sifar wacce masana abinci da kuma yanayin ɗan adam suke faɗa. Shi yasa manzala suna idan yayi azumi, saboda idan kai sahur daidai kuma ka sha ruwa daidai, to a mafi matsakaicin lokutan da mutane suke ɗauka suke azumi, to za ka ga yayi daidai da daidai lokacin da a glucose ɗin jikinka ya ƙare da kuma lokacin da hanta take kaiwa magaryar tikewa wajen baka wanda yake tattare da ita. Tana gamawa, in ta ci gaba da aiki kuma lokacin shan ruwa yake yi. To a lokacin ta tazbul, tana yankwanewa. In ta yankwane, abin da take so shine a bata wannan sanyin da kuma zaƙin. To kuma babu abin da yake cika wannan ka'idar irin rutab. To shi yasa manzo Allah sallama da an sha ruwa kan yayi komai rutab yake ci. In bai samu rutab ba, to Ibn al-Qayyim ya ce to daga nan kuma in babu sanyi haɗe da zaƙi, to a samu zaƙin shi kaɗai, saboda hanta tana maraba da shi. Idan ba a samu zaƙin ba, to a samu sanyin shi kaɗai. Shi yasa manzo Allah in bai samu tamr ba, hasa hasawatin mimma, sai ya sha ruwa. Wannan tafasil ɗin guda uku kaga su ne. To a nan sai Allah ya bata solution, yake cewa Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqitu ko tasaqatu ko tasaqatu alayki rutaban, saboda jikinki ya samu support yadda kike so. Energy da kika karar yanzu ki sake restoring ɗinsa. Janiyan, wato rutaban ɗin shi wannan dabinan zai zama wanda kawai ɗauka za ki yi ki ci. Tusaqitu alayki rutaban janiya, fakuli washrabi wa qarri aina, ki ci ki sha kuma ki ji daɗin idaniya ki. Qarri asali ko dai zanto ma'khudun ne min alqarra, shine kuma sanyi. Shi kuma sanyin abin da ake nufi asalinsa shine idan mutum ya yi kuka, idan kukan farin ciki ne to hawayensa yana da sanyi. To wannan hawayen da ya cika ido zai sa idon ya yi sanyi. Idan kuma kukan bakin ciki ne, hawayen yana da zafi, to zai sa idon ya yi zafi. To duk lokacin da mutum ya farin ciki hawaye ya fito masa, kun san kuma shi hawaye yana fitowa a farin ciki da bakin ciki, haka ido yake. Hajama sururu alayya hatta innahu min farti ma qad sarrani abkani, ya ainu sarar dam'u minki sajiyatan tabkina min farahin wa min ahzani. Ido yana yin kuka in yi bakin ciki, kuma yana yin kuka in yi farin ciki. To lokacin da ya farin ciki ya cika da hawaye, to idan hawayen ya tafi idan zai yi sanyi. To sai ake cewa ido ya yi sanyi, ana nufin an yi farin ciki. Shi yasa rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, wa'anda kullun za su dinga faranta mana rai har mu yi kuka har idan mu yayi sanyi. To amma ba sai kai wannan dogon bayanin ba, kawai ka ce qurrata a'yunin, masu faranta mana rai. Shi Balarabe ya san hanyoyin da ya bi kafin ya samar da wannan ibarar. To wa qarri aina, ki munnar da za ta sa ki kuka har hawaye mai sanyi ya fito ya cika miki ido, idan ke sanyi. To a madadin ka yi wannan dogon bayanin, kawai ya ce wa qarri aina, ki ji daɗi. An gane ko? A nan Allah maɗaukacin sarki yana nuna mana yadda sunna ta rayuwa take, cewa komai sai ɗan adam ya yi riko da sababi. A nan Maryam aikin Allah take, kuma kallafa mata akai domin taklifi ne. A taklif shine ilzamu ma fihi mashaqqa. An ɗora mata wani abu mai wahala, shine ta samu ciki, kuma wahalar shine abin da ba a saba yinsa ba, shine budurwan mace ta zo da ciki kuma ba tare da miji ba. Allah ne kaɗai zai fitar da ita. Don haka a nan akwai emotional disturbance, saboda zuciyarta cike take da damuwar halin da za ta tsinci kanta, tun daga shi har tana tamannin ma ina ma dai ta mutu. To ka san yanzu haka dai duk halin da Maryamu take ciki a takura zuciyarta take. To amma saboda ta miƙa wuya game da al'amarin Ubangiji yasa dole ta haƙura. Sannan kuma gashi jikinta ya yi rauni domin ta haihu. Duk macen da ta haihu ka san ƙarshen rauni dai mace ta haihu, saboda komai nata ya tsaya cak, ya canja, ta zama mai raunin gaske. To a nan inda akwai wanda kawai za a kawo masa ya ci a banza, to da ita ya kamata a ce gashi tana aikin Allah, ga rauni na zuci, ga rauni na jiki saboda haihuwa, ga kuma rauni na mace, gashi a can wuri mai nisa. Amma Allah dan ya nuna maka sunna ta rayuwa, sai ya ce mata sai ta tashi daga inda take, ta motsa, ta je jikin dabino ta girgiza. Shi yasa yake cewa mai waƙa yake cewa alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki aljiz'a tasaqatu rutabu walau sha'a an tajnihi min ghairi hazzatin janatu walakin kullu shay'in lahu sabab. Yace baka ga abin da Allah ya ce da Maryam ba? Ki tashi ki je ki girgiza wannan dabinan, lubiya za ta faɗo miki wacce za ki tsinka ki ci. Da Allah ya so da za ta iya, da Allah ya so ya ba ta dama ba tare da ta yi motsi ba, da sai ta ci dabinan tana kwance kamar yadda ake ce aljanna. Amma komai yana buƙatar riko da sababi. Shi yasa malamai suka ce to ko ka yi iza waƙa, to dole ka yi iza kafa, ka yi iza waƙa sai ka tashi ka bi ta. Saboda in ba haka ba kana zaune ga cewa bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Haka ne, amma in ya motsa Wai menene ake cewa rabon kwaɗo baya hawa sama, ko ma ya hau sai ya faɗo. Haka ne, da gaske ne abin da Bahaushe ya faɗa. Amma fa in ya faɗo ba inda yake ba, dole ya tashi ya bi shi inda yake. In ba haka ba, can wani kwaɗon sai ya cinye shi a can, tunda ya zama rabon kwaɗo, amma dole ya zama kwaɗo wani da yake wuri kaza. Saboda haka ka tashi ka nema, kuma shi nema ba wanda ya ce maka wajen nema ba za a sha wahala. Shi sa yaranmu da kuka raja akan irin cryptocurrency ɗin nan da sauran other businesses da kawai kake zaton a banza za ka ci, wallahi ba za ka ci a banza. Ko za ka yi cryptocurrency din, kaddara ka nemi fatawar malami na addini, ya bincika ya tabbatar maka da cewa shi wannan forex din ko wannan tsarin tsari ne da in aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, bai saba wa musulunci ba. To fa dole sai ka tashi ka wahalar da kanka, a yi kaza din, a yi kaza, a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a yi kaza. Ka hana kanka bacci, ka sai data, ka sai waya, ka zama kullum idanka yana kan me ke zuwa. Idan in ka duba sai ka ga wahalarsa ba ta fi wahalar asalin classical business da muka saba. Saboda haka ba wani wanda zai yi kuɗi yana kwance, sai dai ɓarawo. Kai, ko ɓarawo ma fa wahala yake sha. Bahaushe ya ce neman halal da wuya, ɓarawo ya ce haram ɗin ma haka, ko ya ce haram ma ta fita. Ka fa duba ka ga yadda ɓarayin suke kafin, wato in ka duba ka ga waɗansu dirasar da ɓarayi suke kafin su yi sata, to sai ka ce dan dai kawai tsinuwa ce ta faɗa musu, amma da za su sa rabin rabin wannan kwakwalwar a ciniki na halal, da za su samu kuɗin da suka samu ko sama da haka, kuma su kwanta cikin jin daɗi. Kuma duk abin da suka sa a baka na haram, da sun yi haƙuri ma za su iya samunsa ta hanyar halal, don dole abin da ka ci ɗin dai sai ka ci shi, ba wanda ya isa ya ci shi in ba kai ba. Shi yasa ba gaggawa ce take sa mai neman haram ya je ya nemo ta. To fakuli washrabi wa qarri aina, fa imma tarayinna min al-bashari ahadan. Idan kika ga mutum a hanya, kun ga ai ta tafi nesa ko, dole dai ƙarshen alawa ƙasa. Bahaushe ya ce giji lahira, kowa sai ya je. In dai ka bar gida dai akwai ranar da zaka koma gida. To komai daren daɗewa, in kin je gida aka ganki da ɗa, to ki ce musu ni yau ba zan yi magana ba, azumi nake yi. Na sai Allah ya ce.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Na'am.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Na'am, fa'atat bihi qaumaha tahmilu. To Maryam an ce tana can, kamar yadda wa'ansu littattafan tarihi na Bani Isra'ila da suke hada da Isra'iliyar suke magana shine ko da ta tafi can din, a can ta ci gaba da zama. To kuma sai ya zama shi wannan sarki na wannan lokacin, a yadda suke cewa, ya yi shirin zai yi ƙidaya ta jama'a. To sai ya nemi lalle ana buƙatar za a yi head counting, kowa ya zo. To shine wai shi Yusufun Najjar ɗin sai ya je ya taho da ita. Amma wannan shi ma ba mu same shi a cikin bayananmu na Alkur'ani, bayanan da Alkur'ani ya mana ba, kuma ba mu same shi a cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kawai abin da za mu ɗauka dai, ta baro inda take ta taho, ta zo wa mutanenta da Annabi Isa, tahmiluhu, tana ɗauke da shi a matsayinsa na jariri. Ƙalu, sai suka ce, ya Maryam, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an, haƙiƙa kin zo da wani abu, fariyan, wato wani abu abin ƙyama kuma abin al'ajabi. Laqad ji'ti shay'an fariya. Alfariyu fa'ilun ne asali, ma'khudhun ne min alfari, ma'khudhun ne min alfari, wanda kuma abin da ake nufi da alfari, alfaryu shine abin da yake abin kyama wanda ya girmama ya kai matuƙa a wajen rashin kyau. To sai suka gaya mata wannan. Abin da yasa kuma suka soke ta da wannan, saboda ya za a kina budurwa kuma ki zo mana da ɗa? Da alama kenan ashe kina aikata wani abu ba mu sani ba. To tun daga nan Zargin da Yahudawa suke wa Maryam alaihassalam a nan sai ya fara. Sai suke ce mata lalle ta je ta yi aikin ashani ta samu wannan cikin. Ya ukta Haruna, ya ke yar uwar Harun, ma kana abuki ra'a sau'in, mahaifinki fa ba mutumin banza ba ne, wa ma kanat ummuki baghiya, kuma mahaifiyarki ba a taɓa saninta da karuwanci ba. Wannan Harun ɗin suna ne na ɗan uwan Maryam alaihassalam, amma ba wai Haruna ɗan uwan Annabi Musa ba alaihissalam. Shi wannan Harunan yana cikin zuriyar su Maryam alaihassalam, to sai suka danganta ta zuwa gare shi. Ko kuma suka ce a'a, wannan ukhtu Haruna ɗin wato ƙabila ce, ƙabilar Harun, ismu ƙabila ce. Kamar da za a ce maka ya akhal arab, ya kai balarabe, ba wai ana nufin kai wani ne arab kai kuma kake dan uwansa ba. Saboda haka dan uwa, yar uwar Haruna ana nufin wacce take daga ƙabilar da ake danganta su zuwa ga Haruna alaihi salam. Abinda wasu malaman suka faɗa kenan. Wannan shi haka malaman tafsiri suka ce. Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa shi Haruna rajulun salihun ne min bani Isra'il, wani mutum ne nagari a bani Isra'il, yunsabu ilaihi man urifa bis salahi. Kai daga ƙarshe ma duk mutumin da yake nagari sai a ce masa dan uwan Haruna, kamar mata da ake ce musu akhawatu Yusuf, ba wai dan yan uwan Annabi Yusuf ba ne na dangantaka. To sai ya zama ana danganta duk wani mutum nagari ana ce masa dan uwan Haruna. Muhammad al-Amin Allah ya ci kansa rama ke cewa wa itlaq ismi al-akhi ala an-nadhir al-mushabih ma'rufun fil Qur'an. Da aka ce ukhta Haruna ay shabihatan bi Harun, a kalmar yan uwantaka a jingina ta zuwa ga kamanceceniya, wannan akwai shi a Qur'ani, kuma Larabawa ma sun saba yin haka. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar
وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها.
Ay illa hiya akbaru min shabihatiha. Haka Allah ya ce innal mubazzirina kanu
إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين.
Ay kanu ashbaha shayatin, sun kasance wato suna kama da shaidanu. Haka Allah a cikin suratul aya ke cewa wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayb.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
To kaga ana ikhwanuhum ai mutanen da suke kamanceceniya da su. Da haka nan ma ya ukhta Haruna, ya ke wacce take kama da nagartar Haruna. Ibn Jarir yake cewa wasawabu min alqawli fi dhalika ma jaa bihi al-khabaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alladhi dhakarnahu annaha nusibat ila rajulin min qaumiha. Ana jingina ta ne zuwa ga wani mutane cikin mutanenta. To don haka ma'anar ya ukhta Haruna kenan, ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Al-Mughira ibn Shu'ba, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa lamma qadimtu Najrana sa'aluni, lokacin da naje Najran garin Kiristoci a wancan lokacin, sai suka mun tambaya, qalu, sai suka ce innakum taqra'una ya ukhta Haruna, mun ji kuna karanta a cikin Qur'ani ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sau'in wa Musa qabla Isa bi kaza wa kaza, alhali kuma annabi Musa ya rayu kafin annabi Isa da shekaru kaza da kaza. Falamma qadimtu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, da na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam nace ya rasulullahi, da muke cewa ya ukhta Haruna, ga abin da Kiristoci suka ce min. Sai manzo Allah sallallahu alaihi cewa innahum kanu yusammuna bi anbiya'ihim was-salihin qablahum, ai sun kasance su bani Isra'ila sukan yi wa annabawansu da nagari a cikin su takwara. Don haka yawanci zaka ga suna sa Harun, suna sa Ibrahim, suna sa Ismail. Kuma har yanzu zaka ga galibi Larabawa Kiristoci za ga waɗannan su ne sunayensu. Za ka ga Ishaq, za ga Ismail.
Mu kuma saboda asalin Kiristanci ta hanyar Turawa ya zo mana, sai kaga irin dai suna ake sa amma da Turanci. Sai kaga ana sa John, Yahaya kenan ko? Sai kaga an sa Ishmael, shine Ismail din, Abraham a ce Ibrahim, Jacob, Yaqub, Jonah, Yunus ko? Haka dai ko dusuwa Joseph, Yusuf, za ga sunayen kenan dai. Shi yasa idan mutum ya zo musulunta, idan muka tambaye shi ya sunanka, idan ya faɗi sunan nasa muka ji ba wani suna ne wanda yake akwai muni a ciki ba. Misali akwai sunayen ƙabilu, akwai kuma sunaye wanda a yaren suna ne wanda yake akwai nau'i na tafa'uli, shine akwai optimism, ko wani ma sai kaga akwai tauhidi a cikinsa. To in mun tashi sai mu ce masa to sunanka ba matsala ne da shi ba, amma tunda zaka dinga cakuduwa da musulmi akwai wata maslahar da zaka zaɓi suna da za a sa maka wanda ya ce sunansa Eberechukwu, wani ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan kafirci kenan. A Eberechukwu yana nufin tausayin Ubangiji, ma'ana tausayin Allah ne ka Allah ya tausaya muku ya ba ku shi. Sai ka ce a wannan sympathy of God is a nice name, amma dai da mu ce maka to mu ce maka Abdulrahim mana, in ya so a can in ka tafi can kudu can gabas sai a dinga ce maka Ebere Chukwu din, amma mu anan sai mu ce maka Abdulrahim ko wani abu makamanci haka. Duk da cewa wasu ba su cika damuwa ba, wasu kuma sai su wa'yansu da suke zuwa musulunta sai 'yan uwansu su dinga ganin cewa kyamar ta kai hatta sunaye ma ba mu yarda da su ba. Akwai abu kuma za ga har na Hausawan mu ma suna irin wannan. To amma mu saboda irin gabar da aka cinna tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai, kun san asali creating ɗin gabar aka yi, ko dai daga waɗanda suke zuwa suke ba su addinin, ko kuma daga waɗansu da suke amfani da siyasa. Sai ka zo ka tarar da a gari ɗaya akwai bambancin addini a family ɗaya. To amma ga sunan da can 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 mu maguzawan mu irin sunayenmu na al'ada suke sawa. Sunaye za ka ga an sawa mace Marka, ko an sa mata Ladingo, ko wani abu dai mai kama da haka, irin sunayenmu na can. To daga baya-baya kuma da suka ake musu safarar sunaye, to sai ka ga a koda yana da wani sunan na al'ada, to sai a ɗan raɓa masa da wani suna da zaka gane addininsa daban. Ko kamar Jatau sunansa sai a ce masa Peter Jatau, dan dai ka fahimci tunda da kaji Peter, ai Peter Butrus kenan ko, to sai ka gane cewa lallai ba musulmi bane. To dan saboda maslaha in ya zo da wani suna, idan ya zanto misali sunansa Samuel, sai ka ce to shikenan bari mu ce maka Shamun, tunda mu ma muna da shi a nan. Akwai wanda har yanzu suna sa sunaye, amma yawancinsu kuma a Laraba an ka ji su da irin wannan sunayen ba musulmai bane su. Har Laraba ba su cika sa Haruna ba, amma sukan sa. Sai dai galibi in ka ji Harun din a musamman a yankin Lebanon da sauransu, sai ka duba ka ga da wahala a musulmi ne, amma za ka ji akwai musulman suna sa. Shi yasa za ka sha mamaki ko sunayen da yawa daga cikin mawallafa littattafai za ka ji in dai Larabawa ne tsantsa, za ka ji ba sunayen annabawa ba ne, saboda galibi annabawan sunayen Bani Isra'ila ne. Yanzu kaga Bukhari sunansa Muhammad, ko Muslim sunansa Muslim, Abu Dawud sunansa Sulaiman, to shi sunan annabi ne. Tirmizi fa sunansa Muhammad shi ma, Ibn Majah sunansa Muhammad, sannan Nasa'i fa, Nasa'i sunansa Ahmad. To ya ga yawanci ba su cika sa can sunan anbiya bani Isra'il ba, duk da cewa ana sawa din. To wannan shine ma kana abuki, abin nan take ce ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, mahaifiyarki kuma bata taba zama baghiyan karuwa ba. To ya za a yi ke kuma ki zo mana da aikin mutanen banza kuma karuwai, mu ba mu yadda ba. Na'am.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Fa asharat ilaihi, sai ta musu nuni zuwa ga Annabi Isa, tunda dama ta ce ba za ta yi magana ba. Qalu, sai suka ce wannan wani irin renin hankali ne, kaifa nukallimu man kana fil mahdi, yaya za mu yi magana har mu faɗa ya ba mu amsa da wanda ya kasance a goye, A ɗauke ma a tsumman goyo, sabiyan, alhalin kasancewarsa yana yaro. Ai yara ba sa magana. Na'am.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ƙala, sai Annabi Isa alaihi salam ya kada baki ya ce, inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah Maɗaukakin sarki ya bani littafi, waja'alani nabiyyan, kuma Allah subhanahu wata'ala ya sanya ni na zama annabi. Na'am.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Allah ya ce waja'alani mubarakan, sai Annabi Isa alaihi salam yake cewa kuma Allah ya sanya ni mai albarka, ai ja'alani mu'alliman lil khairi, Allah ya sanya ni zan dinga sanar da mutane alkhairi, shine ma'anan mubarakan din. Aina ma kuntu, duk inda na tsinci kaina ba zan yi ƙasa a gwiwa ba wajen koyar da mutane abin da zai kusantar da su zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa ausani bis salati, kuma Allah ya yi min wasiya da in yi sallah, waz zakati, kuma Allah Ubangiji ya yi min wasiya da zakka, ma dumtu hayya, muddin ina da rai, wa barran bi walidati, kuma in zama mai yin alkhairi da biyayya da da'a ga mahaifiyata, walam yaj'alni jabbaran, Allah bai sanya ni in zama mai taurin kai wajen bautarsa ba, shaqiyan, kuma Allah bai sanya ni in zama marashin rabo ba. Wannan su ne amsoshin da Annabi Isa alaihi salam ya bayar, wanda Annabi Isa alaihi salam yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana suna jarirai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi. To ya yi magana kuma an ji a matsayin mu'ujiza. Sai dai inda malamai suka yi magana shine da yake cewa ataniyal kitaba waja'alani nabiyan, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ni annabi. To wasu malaman sai suka ce, kamar yadda Muhammad al-Amin Shanqiti ya faɗa, yake cewa at-taqiqu fihi insha Allah annahu abbara bil madi amma fil mustaqbal, amma sayaqa'u fil mustaqbal. Kasancewar ba a saba annabi jariri ba, kuma ba wani nassi da aka samu wanda yake magana ce qat'iyyud dilala wadda ma'anarta ba ka iya samun sofa ne na wata ma'anar ta shigo, da ya nuna cewa Annabi Isa ya fara annabta tun yana ƙarami. Shi yasa sai malamai suka ce to abin da yake nufi waja'alani nabiyan, ai sayaj'aluni nabiyan ɗin lokaci yayi. An gane ko? Wannan haka masana Alƙur'ani suka faɗa. Kuma wannan Allah yakan yi amfani da irin wannan usulubin, kamar ata amrullahi, alkiyama ake nufi. Kaga ai sayati amrullahi kenan. Wa nufikha fi suri wa sawfa yunfakhu fi suri ake nufi, za a yi busa a ban ƙaho. Wasiqal ladina kafaru wa sayusaqul ladina kafaru ake nufi, za a kora su. Dan haka waja'alani nabiyyan, ai Allah zai sanya ni in zama annabi. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Allah ya yi min wasiya da in yi sallah. To sallah dai ma'arufa shi, sallah asalin ta addu'a. Daga baya kuma mu a wannan addini namu sai ya zama wata ibada ce mai ruku'u da sujada da karatun Alkur'ani, ana buɗe ta da kabbara harama, a rufe ta da sallama. To kuma tabbas annabawa ma akwai wanda duk suka yi sallah, dukansu Allah ya musu wasiya da su yi sallah. To amma zakka a nan, shin su ma a cikin shari'ar Annabi Isa akwai zakka irin wannan tamu zakkar? Ibn Jarir ya ce to a nan zakka dai ko dai zanto zakatul amwal, Allah ya umarce shi da in ya samu kuɗi ya bayar. To Annabi Isa ya mallaki kuɗi ne? Ko kuma ya zama zakka a nan tana nufin tathhirul jasad min danasid dhunub, shine tsarkake jiki daga daudar da dattin zunubi. To a nan As-Samarkandi da Qurtubi da Sa'adi a cikin tafsirinsa sun tafi akan cewa zakka ce ta kuɗi Allah ya ɗora wa Annabi Isa, kuma ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Amma manya-manyan malaman lugha irin su Zajjaj, irin su Nahas, irin su Alwahidi a cikin Alwajiz nasa sun tafi akan cewa zakkar da ake nufi shine tsarkake jiki daga datti, kuma zai iya nufin duka nau'o'i na zakkan ne gaba ɗaya. Kowannen su dai Alkur'ani ya yi amfani da irin wannan. Madum hayya, muddin ina da rai a duniya. Annabi Isa alaihi salam ya yi wannan maganan ne, daga baya kuma sai ya koma yanayinsa na yaro. Tun daga lokacin kuma sai ya daina magana. Wassalamu alayya yawma wulidtu, sannan aminci daga Ubangiji da gaisuwa ta jinjina ta tabbata a gare ni tun daga ranar da aka haife ni da kuma ranar da zan mutu da kuma ranar da za a tashe ni da raina ranar gobe alkiyama. Wannan abu da ya faɗa, manzala sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu fassararsa a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min bani adama mauludun illa yamassuhu shaytanu hina yulad. Ba wani mutum a cikin 'yan adam da za a haife shi face sai shaidan ya zo ya shafi kansa lokacin da aka haife shi. Fayastahillu sarihan. Da aka shi yasa duk jaririn da za a haifa zaka ga ya faɗo yana kuka in dai zai rayu, min masu shaitan, saboda shafar da shaitan yake. In ma dai akwai wani medical dalili da aka gano, to wannan dalilin baya faruwa sai shaitan din yayi shafa, tunda shafar shaitan din wannan is spiritual, ba kowa ne zai iya gani ba. Kuma manzo Allah sama ya gaya mana shi, kuma Allah ya sanar da shi. Ghaira Maryam wa ibniha, Maryam da ɗanta ne kawai shaitan bai samu damar shafar su ba. Shi yasa Abu Huraira in ya zo nan sai ya karanta wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. A wata ruwaya kuma kullu bani adama yat'unu ash-shaytanu fi jambayhi bi isbi'ihi. Kowane ɗan adam shaidan yakan zo ya ɗan tsikare shi da yatsansa hina yuladu, lokacin da za a haife shi. Ghaira Isa ibn Maryam, sai Isa ne kadai zahaba yat'unu fata'ana fil hijabi. Ya zo yana so ya tsunkure shi, sai Allah bai bashi iko ba, sai ya taɓa iya zanin tsimman da ake ɗauke da shi na goyo. To wannan amincin da Allah subhanahu wataala ya tabbatar masa kenan yau maulida, sai kuma yau ya mutu. Mutuwar Annabi Isa za ta faru ne bayan ya dawo dawowa ta biyu. Sannan zai zauna tsawon lokaci, wasu ce zai kai tsawon shekara 9. Bayan ya kashe Dujal zai zauna ya ci gaba da jagorantar mutane har zuwa lokacin da Yajuju wa Majuju za su zo. Bayan Yajuju wa Majuju kuma, to don haka daga nan kuma sai ya koma zuwa ga Allah. To za mu dakata a nan saboda lokaci ya ƙure. Abinda muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure kuma, Allah Ubangiji ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.